Yaƙin duniya na uku ya zo, ƙaƙa zai kasance, duk za mu mutu. Ku biyo ni don sanin abin da ke faruwa, asalinsa da kuma abin da ake shirin yi. A ranar Alhamis ne Rasha ta ƙaddamar da harin soja kan Ukraine, lamarin da ya haifar da rikici mafi girma a nahiyar Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu. Da gari ya waye a ranar Alhamis 24 ga watan Fabrairu, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yanke shawarar kai hari kan ƙasar Ukraine tare da aiki na musamman na soja. Bayan kwana uku ne sojojin Rasha suka ƙaddamar da farmaki kan Kiev, babban birnin ƙasar. Har ina sojojin Rasha za su je? Kun san wani abu? Ga abin da Putin ya faɗa kafin ya ƙaddamar da shirinsa a kan Ukraine. Duk wanda ya ƙoƙari ya tsoma bakinsa tare da mu, har ma da ƙara haifar da barazana gare mu ko mutanenmu, dole ne ya san cewa martanin Rasha yana nan da nan, kuma zai kai ku ga sakamako irin wanda ba ku taɓa sani ba a tarihinku. Ka ji magana. Da duk ƙasashen duniya fa yake, wannan ke nuna cewa ƙasar Rasha ba ta tsoron kowace ƙasa. Abin da zai ba ku mamaki, bayan Putin ya faɗi sakamakon da ƙasar da ta yi ƙoƙarin kai ta ga Ukraine za ta samu, ga abin da Macron ya ce. Français, Française, ‘yan uwana masoya, wannan dare, Rasha ta kai wani gagarumin hari na soja akan Ukraine.
Françaises, Français, mes chers cette nuit, la Russie a engagé une attaque militaire massive contre l'Ukraine. Ce choix délibéré, qui contrevient à tous les engagements pris par les autorités russes, est une violation de la Charte des Nations Unies et des principes fondateurs de l'ordre européen et international.
Wannan zaɓin da gangan, wanda ya saɓa wa dukkan alƙawuran da hukumomin Rasha suka ɗauka, cin zarafi ne ga yarjejeniyar Majalisar Duniya da ƙa'idojin kafa tsarin Turai da na duniya.
Dans cette épreuve, la France se tient aux côtés de l'Ukraine.
Cikin wannan jarabawa, Faransa tana tare da Ukraine.
Je veux saluer le courage et la détermination du président ukrainien, des autorités et du peuple ukrainien.
Ina so in gaida ƙarfin zuciya da jajircewa na shugaban ƙasar Ukraine, hukumomi da mutanen Ukraine.
Leur liberté
‘Yancinsu namu ne. Ta hanyar musanta maganarsa, ta hanyar ƙin diflomasiya, ta hanyar zaɓar yaƙi, shugaba Putin ba kai hari ga Ukraine kawai ya yi ba, ya yanke shawarar yin watsi da mulkin ƙasar Ukraine.
En reniant sa parole, en refusant la voie diplomatique, en choisissant la guerre, le président Poutine n'a pas seulement attaqué l'Ukraine. Il a décidé de bafouer la souveraineté de l'Ukraine. Il a décidé de porter
Ya yanke saka inuwa mafi tsanani ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a Turai tamu shekara da yawa.
à la stabilité dans notre Europe.
Tare mun kai hasashen wannan rikici ta hanyar gudanar da tattaunawa da ake buƙata.
Nous avions anticipé ensemble cette crise en menant un dialogue exigeant. Les partenaires européens, nous avons tout fait pour l'éviter.
Abokan tarayyar Turai duk mun yi don mu guji hakan. Shina nan, kuma mun shirya. Don wannan aiki na yaƙi, za mu mayar da martani ba tare da rauni ba, tare da natsuwa da haɗin kai.
À cet acte de guerre, nous répondrons sans faiblesse, avec sang-froid, détermination et unité.
Wannan shine jawabin da ya yi. A taƙaice yana nufin za su kai tayi ga Ukraine, alhali Putin ya ce, duk wanda ya ƙoƙari ya tsoma bakinsa tare da mu, dole ne ya san cewa martanin Rasha yana nan da nan, kuma zai kai ku ga sakamako irin wanda ba ku taɓa sani ba a tarihinku. Ba ma shi ba, a yanzu Rasha tana da wani misil da ake kira da Satan 2, ma'ana shaiɗan na biyu, wanda an kwatanta shi da cewa idan aka jefa ma Faransa shi, to duk zai gama da ƙasar gaba ɗaya. Lalle wannan ya cika shaiɗan na biyu. A duniya, Rasha ce ɗaya adda irin wannan makami. Gaskiya Putin bai da tausayi, domin daga can Rasha za su iya jefa shi a ko'ina cikin duniya in suka ga dama, kenan ba wanda ya tsira. Shin wannan yaƙi da ya fara tsakanin Rasha da Ukraine zai iya zama yaƙin duniya na uku? A gaskiya ba wanda ya iya ba da amsar wannan tambaya. Amma ko da hakan za ta kasance, ga ƙasashen da za su haɗu. Rasha, Koriya, Japan, China duk za su kasance ne tare, wato a yanki guda. Ku yi tunani idan duk waɗannan ƙasashe suka haɗe. Sai yanki na biyu, Amerika, Faransa, Spain da dai sauran ƙasashe na Turai su ma za su haɗe ne a tare, domin dama suna da wata ƙungiyarsu. Wadda wannan ƙungiya ita ce suke son ƙasar Ukraine ta shiga cikin wata ƙungiya. Kenan da zarar ƙasar Ukraine ta shiga cikin wata ƙungiya, to su ƙasashen Turai za su iya samun labarun Rasha da sauran sirrukan Rasha, domin Ukraine tana iyaka ne da Rasha. Ita ko Rasha ba ta son sauran ƙasashen Turai su kusanto ta, shine yasa abba su yarda ƙasar Ukraine ta kasance tare da su ba. Wannan shine ya haddasa yaƙin. Domin ƙasar Rasha ƙasa ce mai albarka, wadda da ka shibuka abu nan da nan sai shi hito, da duk sauran abubuwa kamar misali gas wanda ƙasashen Turai ke amfani da shi.
Mafi girman yanki daga can Rasha ne yake fitowa. Wannan shine su ƙasashen Turai suna so su kusanta ne ga Rasha ta hanyar Ukraine, ita kuma Rasha tana gudun wannan. Amma kowa na cewa Putin na da haɗari, shin kun san wannan? To yaronsa ne, amma ya fi shi haɗari. Jira ne kawai yake ga wani harsashi ya ƙetare ƙasarsa, za ku ga irin yadda zai tayar da hankalin duniya. Domin su mutane ne waɗanda suna da kayan aiki da yawa, wanda ma ba su san inda za su yi gwajin su ba. Kaga dama tana samu, to shi kenan. Mu ƙara dawowa akan matsalar Rasha da Ukraine. Dama ita wata ƙungiya da ƙasashen Turai ke son ƙasar Ukraine ta shiga a ciki, an gina ta ne bayan yaƙin duniya na biyu, da burin cewa duk ƙasashen da suka yarda suka shiga cikin wata ƙungiya, to da zaran wata ƙasa ta samu wata matsala, to duk za a haɗu ne a zo a taimaka mata. Wannan shine sababin ƙirƙirar watan ƙungiya. Kenan don haka watan ƙungiya ga abin da ta shirya yi wa Ukraine. A rana ta huɗu na mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, Lahadi 27 ga watan Fabrairu, alkawarin bayar da agajin soja da na jin kai ga Kiev sun ninku. Da maraice, shugaban diflomasiyyar Turai ya sanar da cewa ƙungiyar tarayya ta Turai sun yanke shawarar sakin euro miliyan 450 don siyan makamai tare da kai su ga sojojin ƙasar Ukraine da kuma euro miliyan 50 na man fetur. Kun ga ba alamun yaƙi ya yi saurin tsayawa, tunda ƙungiyar tarayyar Turai sun saka baki a ciki, kuma gashi sun ba da tallafinsu. Kuma waɗannan ƙasashen na Turai sun ce za su saka ma Rasha wani takunkumi akan abubuwa. Don haka ƙasashe da dama ne suka yanke shawarar saka takunkumi ga ƙasar Rasha, cewa Rasha ba za ta ƙara zuwa babban birni na Turai ba, da rage yin amfani da fasahohi masu mahimmanci, da hana fitar da wasu kayayyaki zuwa ƙetare. Yanzu duk ba shi ba, mu dawo kanmu, mu ɗauka cewa za a yi yaƙi uku na duniya. Tunda an ce yaƙin duniya, wannan na nufin cewa hatta inda muke sai ya kawo, ba wai dan abin ya fara can ne tsakaninsu ba, za mu ɗauka cewa wai a can ne zai tsaya, a'a, hannan ga sai ya iso idan dai abin ya fara da gaske. Yanzu mu duba, a yayin da sauran ƙasashe suke takama da irin ikon sojin da gare su, a yayin da sauran ƙasashe suke takama da irin makaman da ke gare su, a yayin da sauran ƙasashe suke takama da irin technology na soja da ke gare su, mu a nan da me muke takama? Ko da yaƙi za a yi, to mu za ta kaɗe ma, domin mu a nan ba mu yi tanadin komai ba da za mu iya kare kanmu da shi. Wai ku duba, a ce hatta bindiga wai ba mu ba ne ke yi, sauran ƙasashe ne ke yi, sai mu muna saye daga wurinsu. Hakan ne kuke tunanin cewa za mu iya kare kanmu? Idan ba mu ba ne ke ƙirƙirar makamanmu da kanmu, ta ya za mu iya ƙirƙirar wani makami da zai samu iya kare kanmu daga maƙiyi idan ya tinkaro mu? Mu kasance masu tunani kaɗan mana. Mu duba, yanzu da a ce ƙasar Rasha ba ita bace ke makamanta, da a ce wata ƙasa ce daban ke yi tana bata, da shin za ta samu irin wannan makamin da ake cewa zai iya mamaye ƙasar Faransa gaba ɗaya? Hakan ba zai yi ba. Don haka idan dai muna son kare kanmu, to ya kamata a ce mu ma mun fara ƙera makamanmu. Ya kamata a ce mu ma mun ƙera makamanmu ta yadda muke tunani. Domin akwai wani abu a duniya idan ka bar shi to an barka a baya. Wato idan ka kasance baka tunanin me zai faru gobe. Me yasa ake yin soja? Me yasa ake sayan makamai? Don shirya gobe ne. Domin ba a san abin da zai iya faruwa ba. Baka san maƙiyinka ba ta hanyar da zai iya tunkaro ka. Wannan ne yasa ake shirya gobe tun yanzu. Amma mu komai ba mu shirya ba. Tunda duk makaman da ke garinmu ba na zamani ba ne ba, na tsohon zamani ne. Ina ƙara cewa ƙarfin ƙasa shine ikon sojanta. A duk yayin da sojan ku ba su da ƙarfi, to an bar ku a baya, kuma za a iya ruguza ku nan da nan. Mu ɗauka cewa su ne ke ƙirƙirar makamai sai mu muna sai daga gare su. To yanzu idan wata matsala ta faru a gaba tsakaninmu da su, har suka ce sun daina sai da makamansu gare mu, ta ƙaƙa za mu yi kenan? Da addaye ne za mu tafi a wurin yaƙi ga waɗanda su makaman zamani ne ke gare su? Kai fa mu fara tunani tun yanzu. Ku dubi adadinmu, ku kalli irin girman ƙasarmu, a ce duk wannan ƙasa ba za a samu wuri guda da ake ƙirƙirar makamai ba, a ce duk waɗannan kanu da a ciki ba za su yi tunani wajen ƙirƙirar makamai ba. Wannan abin kumya ne. Kun sani, wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka hana mu ci gaba. Domin ba mu tunani da kanmu, sai dai mu bari saura su yi mana komai, sai muna zuwa a wurinsu muna saya. Su kuma sun sani, don haka ba za su sayar muna ba ga abin da suka san da cewa zai amfane mu sosai, wanda za mu iya kare kanmu daga wasu abubuwa. Domin duk abin da suka saida muna, To sun fi ƙarfin wannan abu ne, suna da wani abu na daban da ya fi shi, shi ne yasa suke yarda suna sayar da shi wa mu. Mu canza tunani.